Wai 'yan siyasa ke turo mu. Kenan sanda Buhari ya shi ma 'yan siyasa da turo shi. Akwai wata daraja da Buhari ya shi Bello Yabo ita a Najeriya? In an ka bincika, na hi Buhari asali a Najeriya. Iyaka dama ɗaya ta ya samu yanzu, wasu sani ko daga Buhari sai Bello Yabo. Ina da wani disqualification, ina da wani abu da ya disqualifying ɗina daga hawan kujerar nan? Ba ni da shi. Na ma hi Buhari zama qualified ga hawan kujerar nan ta shugaban ƙasa. To kun gani ga poster nan ta fara hitowa ta gwamna ko? To wannan so mataɓe ce, ba gwamna ake nufi ba, shugaban ƙasa ake nufi.
Abin da nake so da ku shi ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال.
Tashi da nan shiga ga
وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 19 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. To, irin yau mun al'adanci yin tafsirin Ƙur'ani ko? To, sai dai kun san muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cikinta muna cikin aya ta 18 ko? Inda Allah ya magana game da asharaɗus sa'a, alamomi na alƙiyama. To shine muke bijirowa. Shekaran jiya rana wata yau mun tsaya ga alama ta nawa? 48 ko? Yau da tara da tara za mu tashi. To, ci gaba da kawo alamomi na alƙiyama kamar yadda sun ka zo cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatattu. Mun yi alama ta 48, yau za mu tashi alama ta 49. Yace yawan rowa tsakanin mutane, yawaitar rowa. Daga cikin alamomin alƙiyama, rowa za ta yawaita. In kuna tunowa mun yo baya cikin alamomin alƙiyama, dukiya za ta yawaita. Har ya zan a ɗauki dukiya a ba mutum ya ce, "Mi zan yi da ita? Tawa ma ban san abin zan yi da ita balle in karɓa." Har ya zan ba abin da ke damun mawadaci illa wa zai karɓi sadakarsa in ya fitar. Ko? To wannan yana ciki. Sannan kuma wani lokaci zai zo da za a jarabci mutane da bala'in rowa. Rowa. Kowa ya koma ƙwanƙwanƙwam kamar na hana sarkin rowa. Shi kuma wannan ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Hadisi mauƙufi ga shi Abu Hurairan, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce, "Inna min ashraɗis sa'a an yazhara shuhu wal fuhshu." Abu Huraira ya ce yana daga cikin alamomin alƙiyama an yazhara shuhu, rowa za ta bayyana. Har a gano, in an ka ce abu ya bayyana, kaga ya tashi da na kira. Eh? Har a gano ta ga mutanen wannan zamani, rowa za ta bayyana. Wal fuhshu, da alfashoshi su ma za su bayyana. Mun yi bayyana alfasha ba yana cikin ashraɗus sa'a. To da rowa. Wannan hadisi, hadisi ne hasanun. Imamu, wannan athar na Abu Huraira, athar ne hasan. Imamu Tabarani ya fitar da shi cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Ya tabbata ko? Kaga wannan ya nuna daga cikin alamomin alƙiyama rowa za ta bayyana. Haka cikin hadisin Sayyidina Muawiya ɗan Abu Sufyan, yarda Allah tabbata gare su. Muawiya ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yana bayani game da abubuwan da za su faru ƙarshen zamani. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La yazdadu al'amru illa shidda, wa la yazdadu nasu illa shuhha." La yazdadu al'amru, al'amarin mutane ƙarshen zamani, al'amarinsu bai ƙara komi illa shiddatan, sai tsanani. Kullum gara jiya da yau. From bad to worst. Al'amarin mutane bai ƙara komi sai tsanani.
Ana kuka kamar wani hadisi da ya tabbata, duk dai daga shi Sayyidina Muawiya. Lokacin khalifancin Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, yarda Allah tabbata gare su, mutane suna kuka, ai ba a yi kaza ba, an bar kaza, abubuwan da ake zamanin Abubakar da Umar. Da Muawiya ya ji koke-koken su, wata rana sai ya hau munbari ya yi huɗuba. Yace ya ku mutane, Sayyidina Muawiya da ya ji koke-koken mutane sun yawa, sai ya hau munbari ya yi huɗuba. Yace ya ku mutane, duk abin da kuke gani gare mu ku yi hankuri. Yace la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuke gani gare mu yanzu, to gara mu da waɗanda za su zo bayan mu. Domin ba wani zamani da zai zo face wanda zai maye gurbinsa, wanda zai zo bayansa ya fi sharri. Da magana sace sai a ce ra'ayinka ne, sai ya ce sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Naji wannan daga annabin ku. Wanne na ya kuwa baki masallaci na hira? Ha? Yace sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, naji wannan daga annabinku. Kaga maganar annabi ce kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba wani zamani da zai zo face komi muninsa wanda zai zo bayansa zai fi shi muni. Kaga haka al'amarin zai ci gaba har a naɗe shimfiɗa. Shine ma'anar la yazdadu al'amru illa shiddatan. Al'amari bai ƙara komi sai tsanani. Yanzu lokacin Goodluck Ebele Jonathan mai malfa, eh? Lokacin da bama-bamai suna tashi, ko ina jin haka bam ya tashi. Amma lokacin da ina da ina bama-bamai ke tashi, ina ne adda matsala? Jihohi uku ne: jihar Borno, jihar Yobe da jihar Adamawa. Nan ne Boko Haram sun ka ta'azzara. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai can ba a rasa ba, da yake Boko Haram kuma lokacin nan, lokacin Goodluck, sai sun haka su kashi uku. Zamanin waccan gwamnati, babban matsala ba ta tsaro ba Boko Haram ba, to sai sun kasu kashi uku. Kashi na farko, Boko Haram mutanen Muhammadu Yusuf, su Boko Haram na asali, su ne kashi na farko. Kashi na biyu, Boko Haram na ƙungiyar CAN, ƙungiyar Kiristocin Najeriya, sai ta yi nata Boko Haram. Sai ta su sa bom. In sun ka sa bom ko masallaci ko ma cocinsu, Kirista nawa an haka ma zai sa bom cikin coci? An kama su ko ba a kama su ba? Cikin 'yan Boko Haram akwai Kiristoci? A musulmi ne aiko madalla. To amma an kama Kiristoci za su sa bom. Da ba a kama su ba sun ka sa bom lokacin nan, wa za a cewa? Boko Haram. Kaga shi ya nuna mana ƙungiyar Kiristoci sun yi nasu Boko Haram. Sai su zo su sa bom, kaga sai su gudu. Shikenan sai a ce ai mutanen Muhammadu Yusuf ne, Boko Haram ne. Shine kaso na biyu na Boko Haram. Sai kaso na uku na Boko Haram, su kuma barayi. Sai barayi su je su fasa banki, su yi sata, sai su fito suna harba bindiga sama suna Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai a ci ga 'yan Boko Haram can sun fashe banki. Ba 'yan Boko Haram bane, barayi ne. To kun ji yadda Boko Haram sun ka kasu lokacin. To su dai Boko Haram na asali mutanen Muhammadu Yusuf iyaka su jihohi uku: jihar Borno, jihar Yobe da jihar Adamawa. Amma ba su iso Sokoto ba, ba su kawo Zamfara ba, ba su kawo Kano ba. Sai dai kamar yadda na ce muku, akwai ɓangarori. To sai can ba a rasa ba akan manufa ta siyasa, sai ka ga bom ƙwara guda ya tashi wani wuri, kamar irin bom ɗin da an ka tasowa irin yau Juma'a na masallacin Sarkin Kano, masallacin gidan sarki. Ba an taɓa tadda bom ba, amma kaga shi wannan ai nadiran ne. Ina fatar kun fahimta. To za mu ɗauka ba mutanen su Muhammadu Yusuf ba ne, ko dai na ƙungiyar CAN ne ko na ɓarayi. Mun fi tuhumar ƙungiyar CAN.
Boko Haram na Kiristoci suna tadda wannan bom. Amma ba kullum yake tashi ba ai a Kano ko? Madalla. Haka Bauchi an ɗan samu ɗan hargitsi shi ma na Boko Haram, bai da yawa. Nan Sakkwato shi ma bom ya taɓa tashi sau guda. Lokacin nan sau guda shi ma sai mu ɗauka na siyasa ne. Tunda lokacin nan gwamnan Sakkwato bai da shiri da federal government. Kaga domin a yi blackmailing ɗinsa kuma a bashi tsoro ya zo ya bi su ko ya bar suka su, sai a taddan mai bom. To shi ɗai ne, amma ran da ya tashi har an ka ƙare wani bai koma tashi ba kuma. Nan za ku gano ba waɗancan ba ne. Inda dai adda matsala zamanin Goodluck jihohi uku ne: Borno, Yobe da Adamawa. To haka sai an ka ce a yi addu'a, a yi duƙufa ga addu'o'i. Ka san mun ka duƙufa ga addu'o'i ko da ƙunuti da komi. Sarkin Musulmi ce a yi ƙunuti, da shugabannin ƙungiyoyi sun ka ce a yi ƙunuti. An yi ƙunuti sannan ko ba a yi ba? An yi ƙunuti, an yi ƙunuti 2013, an yi ƙunuti 2014. Ina fatar kun fahimta. Duk da umarnin wa? Da umarnin Sarkin Musulmi. To lokacin nan da bama-bamai ke tashi zamanin Ebele Jonathan, zamanin gwamnatin Jonathan, amma an ji yunwa? A tsakaninku da Allah, na san ku ba 'yan Goodluck kuke ba. Tsakaninku da Allah, zamanin Goodluck akwai yunwa? Akwai tsadar abinci? Akwai tsadar kayayyaki? Tsadar rayuwa akwai ta? Babu ta. Sai mutane sun ka tashi, musamman mutanen arewa, kuma musamman musulmi ne daga cikinsu, an haka ma addu'a, Allah ka jaye ka ba Muhammadu Buhari ko? An yi azumma, an yi ƙiyamun laila, an yi saukar Ƙur'ani da yanki-yanki da komi an yi. An yi faɗi tashi ba irin kara kainar da ba a yi ba. Wasu sun mutu wurin neman dai Buhari dai ya kai. Wasu sun kaririye, sun zan permanent incapacitated. Eh? Wasu sun salwantar da dukiyoyi masu yawa, duk dai don Buhari ya kai. Yanzu lokacin nan inda wani ya ce muku zamanin Goodluck zai fi sauƙi ga talakawan Najeriya, musamman na arewa, bisa ga in Buhari ya hau, ko Ƙur'ani baka dafa ka rance ka ce ƙarya ce. To tsakaninku da Allah, da sannan da yanzu, wanda ya fi sauƙi sauƙi? Sannan ya fi sauƙi, ni dai gare ni. Eh? Ku gare ku fa? Ko gani ko ma ya fi sauƙi, wancan ya fi sauƙi ko? To mi an kai kenan? Ka gani. An yi gyaran, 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 an zo wurin gyaran gira an ɗebe ido. Ko Hausawa suna cewa an yi kunu don abki sai ya leme, sai ya zube. Ka san kunu ya fi fura abki ko? In geron baya da yawa, maimakon a yi fura sai a ce a yi kunu. Tunda shi ruwa aka zuba mai da yawa sai a ce ya cika kwano. Eh? To sai an kai kunu don neman abki, ana yi an ka sa ga ƙwarya, sai ƙwaryar ta leme, sai ta zube. To abin da an zo neman sauƙi, ashe tsananin ba ku ko fara ba, sai zamanin Mallam Muhammadu Buhari za ku shiga tsanani. Ka gani, la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Ba wani zamani da zai zo face wanda zai zo bayan sa ya fi zama sharri. To abin da a addu'a mu faɗuwar gaban mu yanzu, a ce in Muhammadu Buhari ya wuce, wanda zai mai gurbi ne a ce gara Buhari da shi. Kamar yadda na ji wani Bakatsine yana ga bidiyo ne yana ana turawa, yana cewa sai kun zo da rana da tocilan kuna yadiya ina Muhammadu Buhari ya kuna neman sa. Nace bakin ka ya sari dutsen ku tarkwashi. Mugun baki ne yake muna ko? In dai abu ya fi haka lalacewa, to yana ganin sai mu kwashi kayan mu bar Najeriya. To Allah ka shiryar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To shine Muawiya dan Abi Sufyan, yadda Allah tabbata gare ya ce, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazdadu al-amru illa shiddata. Al'amari na mutane ƙarshen zamani bai ƙara komai sai tsanani. Kullum from bad to worst. Gara jiya da yau, ga ta nan mun gani. Wata rana ina tafiya cikin gari da motata, sai da cimma wani mai agwagwa. Bayan agwagwarsa ya sa fotanni biyu na Goodluck, sai ya rubuta "Baba come back." Nace inna lillahi wa inna ilaihi. Baba come back. Nan cikin garin Sokoto ta faru. Ranar da Goodluck zai zo wa campaign 2019, gaba ɗaya shagunan Sokoto rufe su an kai. Kowa ya shige don su nuna su ba tare da shi. To yau Sokoto ce ake cewa "Baba come back."
Ake ce ma Goodluck, Baba come back. Jama'a, abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Da Allah kai, Allah kawo mana sauƙi. To shine wannan hadisi na Muawiya da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazdadu al-amru illa shiddatan, la yazdadu al-amru illa shiddatan, wa la yazdadu an-nasu illa shahan. Haka mutane ba su ƙara komi illa rowa. Rowa, kowa ya zama rowaci, kowa ya zama ƙwanƙiro. Eh? To wannan hadisi Imam Tabarani ya fitar da shi cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, da Imam Hakim cikin littafin sa Mustadrak. Hadisi ne tabbatacce. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To kaga ashe kenan daga cikin alamomin sa'a bayyanar rowa ga mutane. Sai malamai sun kace rowa akwai babba, akwai ƙarama. Sannan akwai kowace rowa ba ta da kyau, amma akwai wadda ta fi muni. Babbar rowa ita ce yin rowa ga haƙƙin da Allah ya azama na wajibi. Haƙƙin da an ka nema gare ka na wajibi, kamar zakka, kamar ciyar da 'ya'yanka da matanka, duk waɗanda Allah ya sanya ci da su ƙarƙashin kulawarka, ba haƙƙi ne na wajibi ba? To yin rowa ga haƙƙi wanda an wajibi ita ce babbar rowa. Ina fatar kun fahimta. Sannan rowa ga haƙƙi wanda yake mustahabbi, ƙaramar rowa. Kaga girmanta bai yi kamar ka hana abin da an ka mustahabbanta a kanka, bai yi girman laifi ne, amma bai yi girman laifin ka hana abin da an ka farlanta a kanka ba. Muna tare? Madalla. To wannan ita ce rowa mafi girma, rowa ga haƙƙin da yake wajibi a kanka. To sai rowa mafi muni. Kowace rowa mai muni ce, amma akwai wadda ta fi kowace muni. Rowa mafi muni ita ce rowa ga shugabanni. Shugaba ya zama rowaci. To shugaba ya zama rowaci ya fi muni bisa ga talaka ya zama rowaci. Don me? Talaka ba hakkin kowa a kansa, amma shugaba hakkin jama'a yana a kansa. To wanda ai yake kula da haƙƙin jama'a kuma ya zama rowaci, to ita ce rowa mafi muni. Hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar game da rowa. Akwai hadisin Abu Huraira, hadisi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙura wadda ta samu mutum wurin jihadi na ɗaga kalmar Allah ba za ta taɓa haɗuwa da hayaƙin jahannama ba. Ma'ana duk wanda ya ce wurin yaƙi na ɗaga kalmar Allah, ƙura ta samu jikinsa, to wannan ƙura za ta kare shi daga hayaƙin jahannama. Hayaƙin jahannama ba zai taɓa jikinsa ba. Annabi ya ce kamar yadda imani ba zai haɗu da rowa ba cikin zuciya guda. Duk zuciyar da adda imani, to ba za ka samu rowa ba cikinta. Duk zuciyar da adda rowa, in ka buɗe ta za ka iskan babu kwambar take, ba ta da imani. Da rowa da imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su haɗu cikin zuciya guda ba. Kamar yadda ƙura ta jihadi ba za ta haɗu ga jiki guda da hayaƙin jahannama ba. Allah ya tsare mu daga jahannama kuma ya tsare mu daga rowa. Hadisi ya tabbata cikin Adabul Mufrad. Imam al-Bukhari ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad, hadisin Jabir ɗan Abdullah. Jabir ɗan Abdullah al-Ansari ya ce mun zo mu mutanen Madina, 'yan ƙabilar Bani Salama. Mun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun musulunta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, ya ce, "Ya Bani Salamata, man sayyidukum? Ya ku 'yan ƙabilar Bani Salama, wane ne shugabanku?" Qulna al-Jadd ibn Qais, ala anna nubakhiluhu. Sun ka ce shugabanmu shine Jaddu ɗan Qais. Sai dai manzon Allah muna jingina shi ga rowa, marowaci ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ayyu da'in adwa min al-bukhli? Sayyidukum Amr ibn al-Jamuh." To marowaci ne an ka ce, eh, to wace cuta ta fi wuyan magani kamar rowa? Wa ayyu da'in, kaga sai manzon Allah ya kira rowa da'un. Me da'un? Cuta, rashin lafiya. Wane rashin lafiya ta fi wuyan adawa, ta fi wuyan magani, ta fi wuyan al'amari min al-bukhli kamar rowa? Ma'ana kamar Annabi na cewa ai babu cuta mai wuyan magani kamar rowa. Rowa ai cuta ce, aibi ce. Sai ya ce na cire shi. Da yau shugabanku Amr ibn al-Jamuh, sai an ka cire Jadd ibn Qais marowaci, sai an ka sa mai kyauta. Hadisi ne sahihi, Imam al-Albani ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad.
Imam al-Albani, Imam al-Bukhari ya kawo cikin littafinsa Adabul Mufrad. Imam al-Albani ya ce hadisin ya inganta cikin Sahihul Adabul Mufrad. Kun ji wannan? Ashe kenan dangane da wannan hadisi, ashe rowa tana cikin impeachable offenses. Ya halatta a tsige shugaba in an gano marowaci ne, an zaɓe shi ba a san halinsa ba. Da an ka kamun ludayinsa an gani kai wanga ƙwanƙiro ne, dakare ne, marowaci ne. Sai 'yan majalisa su yi maza-maza, kada a tsaya ya ci haƙƙin jama'a, sai a cire shi. Me dalilin mu? Saboda ga manzon Allah ya cire marowaci, ya sa wanda bai da rowa. Don haka marowaci, ina 'yan majalisa, duk wanda kun ka sani an marowaci, ku yi ƙoƙari ku yi awon gaba da shi, a sa wanda bai da rowa. Babban rowa kuma nice muku rowa game da haƙƙin da yake wajibi, haƙƙin Ubangiji. Wace rowa ta wuce ka ce bai halatta a ɗebi kuɗin gwamnati a yi aiki addini da su? Amma ya halatta a ɗebi kuɗin gwamnati da muke da haƙƙi musu Bello ya ba ire-ire na musulmi. Ba a yadda a ɗebi kuɗin gwamnati a taimaka ma addini, amma an ya halatta a ɗiba a taimaka ma wasa. Eh? Jama'a, ƙin taimaka ma addini da dukiyar gwamnati rowa ce ko ba rowa ba ce? Rowa ce, mugunyar rowa ma. To kadiba wani da hawa ne, ba sai na ambaci suna ba. Da hawa ne ya ce baya halatta a ɗebi kuɗin gwamnati, ya saba ma doka a ɗebi kuɗin gwamnati a aikin addini. Don haka kwamitin da ake turawa su raki alhazai ya soke wannan kwamitin. Kwamitin Amirul Hajji ya soke, Amirul Hajji ya soke kwamitin Federal Government Delegation masu raki alhazai an soke. Bayan ya soke wannan game da aikin hajji, me matsayin aikin hajji gare mu musulmi? Hajji ya wuce wajibi, rukuni da cikin rukunin musulunci. Hajji rukuni ne. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Sai ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah ya farlanta hajji ga mutane, ga duk wanda Allah ya ba iko. Wanda Allah ya ba iko yayi butulci ya ƙi zuwa, to fa inna Allaha, kai ya ɗauka ya cuta ma Allah da wani abu. Allah mawadaci ne daga talikai, bai cuta ma kowa ba illa kansa. Eh? To wannan hajji wanda yake rukuni ne guda da cikin rukunan addinin mu na musulunci guda biyar, sai wani ya ce bai halatta a duke gwamnati ta wace ce? Tamu ce. Yau musulmi nawa a gare mu Najeriya? Muna da sama da musulmi miliyan 100. Sama da musulmi miliyan 100 a Najeriya. Don haka mai da ruwa rijiya barna ne. Sai ka ce musulmin nan addinin su babu ruwanka da shi, baka ɗiba dukiyarsu ka yi addinin. Don Allah ka cuce mu ko baka cuce mu ba? Ka cuce mu. Ku diba irin falalar da annabi ya faɗi game da hajji. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya tafi yayi hajji bai yi maganganun banza ba, maganganun alfasha na mata, sannan bai yi wani aiki na fasikanci ba, to zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana zai dawo gida duk zunubinsa an wanke mai, manya da ƙanana duka. Zai dawo ka yadda ƙasar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi da zunubi ko ƙwaya guda. To haka duk wanda ya yi hajji na ƙwarai, to zai dawo gida bai da ko ƙwara zunubi guda, duk an wanke mai. To wannan alheri abba a taimaka mana mu taimu yau. Cikin wani hadisi shi ma sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjun mabrurun laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji barrantacce, wanne ne hajji mabaruri? Hajji da an kai har an haƙari ba a saba ma Allah cikin sa ba, shi ne hajji mabaruri. Hajji mabaruri bai da sakamako wurin Allah in banda aljanna. To aljanna ce ake bakin cikin mu mu samu. An ce ba za a taimaka mana mu samu aljanna ba. Eh? Jama'a, rowa ta kai rowa ko bata kai ba? Rowa ta kai rowa. Sannan mu da an ka hana mu samun wannan falala, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? Shi yasa kaga shi Mallam Muhammadu ko da ya hau kujera hajji 750,000 take, amma ya ce ya cire tallafi, yanzu gwamnati ta cire hannunta, sai kujera ta koma mana miliyan 1.5. To yanzu in dai za a tafi bana, to insha Allah sai ka aza miliyan 2 da wani abu kujera za ta kai.
An cuce mu mu musulmi ko ba a cuce mu ba? An yi muna rowa ko ba a yi muna ba? Sai an ka ce kuma ba wannan ɗaya ba, mutane ga shekara aƙalla, ba aksara ba, aƙalla mutum 60,000 suna tafiya hajji daga Najeriya. Over 60,000 people suna tafiya hajji. Yanzu Allah ya yi ma'ana ko ga hankali, a aji addini, ko ga hankali ya yi ma'ana ka tura mutanenka wata ƙasa wadda kashi 60 ko 70 bisa ɗari na mutanen nan ba su saba zuwa ba. Mutum 60,000 ka tura su wata ƙasa, babu wasu waɗanda za su yi musu jagoranci ƙasar nan, a ƙyale su a gargaɗa su an gargaɗa shanu. Ya yi ma'ana? Sai an ka ce federal government delegation an kashe. Hajji an kashe, jagora alhazai an kashe. Tun zamanin waye sa amirul hajji? Manzon Allah shekara ta 9 ya tara alhazai, sai ya sa Abubakar shine amirul hajji. Shekara 10 ya jagoranta da kansa. To manzon Allah ya fara amirul hajji, sai an ce an kashe amirul hajji. To muna nan cikin wannan sululi, sai ga World Cup ya taho, wasa ta duniya. Me matsayin wasa? Shiririta. To sai mun ka ga an naɗa federal government ɗin gada ta ce ta kashe delegates na aikin hajji, ba ta taimakawa. Sai mun ga an naɗa high power delegation, federal government delegation, su raki 'yan wasa a ta yi ayo ta mola a dawo. Yanzu wasan ƙwallo ta fi aikin hajji ga Mallam Muhammadu. Akwai ban mamaki, ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyawu. Ya yi ma'ana ƙanin miji ya fi miji kyawu? Ba haka an kaso ba. Malam Muhammadu sai ya tura delegates mai ƙarfi, ministoci da manyan ma'aikatan gwamnati, an ka ba su escort mai ƙarfi, daloli namu wadda muke da hakke, ni Bello ya nake da hakke, an ka ba su a ta yi a rake 'yan ƙwallo su yi ƙwallo su dawo. Amma in za a haike hajji ba kowa ya ta yi on his own, ba hannun gwamnati. Wallahi ka san ko ban ce Allah shi isa min bayyana ka cikin zuciyata na faɗi. Balle duk bayyane ni ce Allah shi isa mini. Kufa Allah shi isan muna. An yi muna rowa ko ba a yi muna rowa ba? An yi muna rowa. Mafi munin rowa, rowa ga shugaba. Inda ga 'yan majalisa sai mu kai musu hadisin ga na Jabir. Annabi ya cire shugaba saboda rowa. Don haka duk shugaban da ya zama rowaci, kuma rowa har ta kai ga haƙƙin Ubangiji, kuma haƙƙi na farilla, rukuni guda da cikin rukunin musulunci, ai babu abin da ya kamata a cire mutum da shugabanci kamatai. To yanzu ga malamanmu, na ji wasu malamai suna cewa Mallam Muhammadu mutum ne mai karɓar shawara, yana saurarin shawara. To kuwa Allah ku te ku bashi shawara, wannan abu da yayi ya cutar da musulmi ko bai cutar da musulmi ba? Ya mai da tallafin nan ga aikin hajji, a dawo da kujerar amirul hajji, a dawo da federal government delegation, ku bashi shawara. In ko ba ku bashi ba, to bana an tahi mun san laifin ku ne, tunda ku ne ya mai shaida yana karɓar shawara, ashe kenan ku abba ku faɗa mai ba. To Allah ya shiryar da mu. To kun dai jiya bayyanar rowa. Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani yana cewa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihuna. Duk wanda an ka tsare daga rowar rayuwarsa, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Duk waɗanda an ka tsare daga rowar rayuwarsu, ashe kenan kowace rayuwa tana da rowa, sai dai wasu da Allah ya zaɓa sai ya tsare su daga rowar rayuwarsu. To duk wanda an ka tsare daga rowar rayuwar shi, to rayuwarsu, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. To menene mafhumul mukhalafa na wannan ayar? Ashe kenan duk waɗanda ba a tsare daga rowar rayukansu ba, to waɗannan ba su da rabo. Shine mafhumul mukhalafa. Muna tare? To Allah ya shirye da mu, Allah ka raba mu da rowa. Kun jiya, don haka in ba ku son alkiyama ta yo kusa, to ku rinka kyauta, kar ku zama ruwata. Yin rowa yana daga cikin abin da ke kusanto alkiyama. Allah ka shiryar da mu. Sai alama ta 50 daga cikin alamomin alkiyama, mutuwar salihan bayi. Mutanen kirki su mutu a bar 'yan ballaja'u. Mutanen kirki su mutu a bar mutanen banza. Dama hadisai sun tabbata, za mu kai gare su insha Allah ta'ala. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba matuƙar duniya bisa ban ƙasa akwai mai la ilaha illallah, ko akwai mai ambata sunan Allah.
Sai ya zan babu mai cewa Allah, Allah, to a kansu alƙiyama za ta tsayi. To shine salihan bayi, inda duk kun ga mutanen kirki na mutuwa, to ku shiga taitayinku, alama ce da cikin alamomin alƙiyama. Shi kuma wannan ya zo cikin hadisin Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare shi, tabbata gare su. Abdullahi ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, la taqumu sa'atu hatta ya'khudha Allahu sharidatahu min ahli al-ard, fayabqa fiha ajaja, fayabqa fiha ajajatun ko ajajun, duk guda ne, ko kace ajajatun ko ajajun. La ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkara. Subhanallah. Ma'anar wannan hadisin, Abdullahi dan Amr ibn al-As ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba, hatta ya akhudha Allahu sharidatahu, sai Allah ya karɓi zababbun mutanensa. Sharida ai khiyarahu. Sai Allah ya karɓi zababbunsa min ahlil ard, cikin mutanen duniya. Duk inda wani mutumin kirki yake, Allah ya rinka yi musu ɗauki ɗaiɗai. Kaji ya mutu yau, gobe gari kaza mutumin kirkin da suka mutu, jibi wancan, haka dai har a waye gari ba sauran mutumin kirki ko ƙwaya guda bisa ban ƙasa. Shine ma'anar la taqumu sa'atu hatta ya'khudha Allahu sharidatahu min ahli al-ard. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai Allah ya karɓi zaɓaɓɓunsa da cikin mutanen duniya. Faya baqa fiha ajajatun, sai mutanen banza su rage. Kiyoshin sharidatun khiyarun. Su wane ne kiyoshin su? Mutanen banza. Sai mutanen banza su rage, su ɗaya za su kasancewa bisa ƙasa. La ya'rifuna ma'rufan, ba su sanin abin alkhairi balle su aikata. Wala yunkiruna munkaran, hakan ga ko da munkari an kai kuma ba su musun munkari, tunda su ma ciki ne suke. To akan irin su alkiyama za ta tashi. Don haka ga mutuwar salihan bayi yana daga cikin asharaɗus sa'a. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Imamu Ahmad ya ruwaito cikin littafinsa Al-Musnad da Imamu Hakim cikin littafinsa Mustadrak al-Sahihain. Hadisi ne tabbatacce. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Don haka inda duk kun ga mutanen kirki suna mutuwa, ana barin 'yan balla ja'u, to ku ji tsoro, alama ce da cikin alamomin alkiyama. Daga cikin alamomin 'yan ballar jawa, Annabi ya ce, la ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkaran. Ba su sanin abin da alheri balle su yi, sannan ba su musu in an ka duk komi in ka iya kai shirka bisa titi, ba ruwansu. Su ma ai mushrikan ne. Kaga ashe kenan daga cikin alamomin miyagun mutane, a jajatun miyagun mutane, barin wa'azi, barin umarni da aikin alkhairi da hani daga munkari. Alama ce daga cikin alamomin miyagun mutane da za su ragewa daga baya, waɗanda alƙiyama za ta tsaya a kansu. Don haka ashe wajibi ne a tashi tsaye ga umarni da aikin alkhairi da hani daga munkari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Ali Imrana, ya ce duk al'ummomin da an kai duniya, al'ummar manzon Allah ita tafi, saboda ayyuka biyu ko uku da suke aikatawa. Akan haka Allah ya fifita al'ummar manzon Allah akan sauran al'ummomi. Tabaraka wa ta'ala yana cewa, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ويقيموا الصلاة وتؤمنون بالله.
Wa tu'minuna billah. Tabaraka wa ta'ala ya ce, kuntum, kun kasance, ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun kasance khaira ummatin, mafificiya al'umma, ukhrijat lin-nas, da an ka fitar da duk al'ummomin da kun kasa ai cikin mutane, ku ne mafifita. In ji wa? In ji Allah. Allah mun gode ma. Kamar mai tambaya yayi tambaya, Allah da min mun ka tsere masaura? Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf, saboda kuna umurni da aikin alkhairi, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hani daga munkari, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Waɗanga abubuwa guda uku su kuka tsere masaura da su. Imani tsayayye da an gare mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu, ba irin imani ko ba Yahude ko ya ce ma imani, gobe kana gani cikin wani talalabiya ta shirka da kafirci. Amma al'ummar manzon Allah, mushrikan cikin su ba su da yawa. Allah ya tsare mu daga shirka. Ba yana daga cikin ashiratu sa'a ba, wasu ɓangare na al'umma ta sai sun koma shirka, sun haɗe da mushrikai, sun kama tsafi. To Allah ya tsare mu. To kun ji waɗanga abubuwa da su ne mun ka tsere. To in mun ka aje su fa, ashe mun koma ɗaya da waɗancan.
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Kuna imani da kuna umarni da aikin alkhairi, kuna hani daga abin da baya da kyau, sannan kuna imani da Allah. Sai Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da Ahlul kitabi sun yi imani irin yadda kun kai, da ya fi musu alheri. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai su Ahlul kitabi, ba dukkan su an mayagu ba. Wa aktharuhumul fasiqun, amma yawa yawan su dai fasikai ne, fiski babba kuma kafirai, ma'ana mai ma'anar kafirci. Allah ka shiryar da mu. Don ka gani, umarni da aikin alkhairi jama'a da hani daga munkari yana daga cikin alamomin mutanen kirki. Sannan barin umarni da aikin alkhairi a ba hani daga munkari yana cikin alamomin miyagun mutane. Shi yasa ayoyi da yawa da hadisai masu yawa ingantattu sun yi umarni da a tahi tsaye ga umarni da aikin alheri. In an ka ga wawaye suna wauta, ku waɗanda ba ku kama hannuwansu, don in bala'i ya zo ba su ɗaya zai tsaya gare, zai game kowa. To ku hana mu wawaye wauta, ma saɓan Allah, ku hana mu saɓa ma Allah, kar su jawo muku bala'i. Akwai al'umma su kutum da Allah ya ɗebe ma albarka saboda me? Saboda barin wa'azi kawai. Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sai ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. La'inal ladhina kafaru, an tsine mu waɗanda na kafirta, min bani Isra'il, da cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawud, akan halussa annabawansu, Annabi Dawud alayhi salam, wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa. Bani Isra'ila na zamanin Annabi Dawuda da na zamanin Annabi Isa, Allah ya ce an tsine musu ta harshen annabawansu. Zalika bima asaw, mi sun kai? Allah ya ce saboda sabon da sun kai, wa kanu ya'tadun, kuma sun kazo suna tsallake iyaka. Menene sabon da tsallake iyakar? Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba su hani daga mugun abu, fa'alu, wanda sun ka aikata, ba su wa'azi. Ashe kenan akan rashin wa'azi kawai an ka tsine musu albarka. Don haka duk al'ummar da sun ka zanna ana ɓanna ba su wa'azi, to su ma irin wannan la'ana za ta sauka gare su. Allah ya gafarta wa malamin musulunci kuma ministan gwamnatin tarayya Dr. Pantami, ya ce ranar da duk azzalumi ya yi zalunci an ka kasa kallon ƙoyar idanu ne a ce mai kai azzalumi ka yi zalunci, ya ce to wallahi ka zan cikin ƙasa ya fi ka zan samanta. Ma'ana ya zan kana cikin kabari ya fi ma a ce kana duniya. Haka Pantami ya ce. Don haka ya Allah, bari in yi addu'a irin wadda Pantami ya yi. Allah kakka kai ni ranar da azzalumi zai yi zalunci in ji tsoron kallon ƙoyar ido na in ce ka yi zalunci. Ga wani nan lokacin Mallam Muhammadu, lokacin da yana neman ƙuri'a, mi a alƙawarin da ya yi mana wanda ya ruɗe mu da shi? Ya ce ba zan ci amanar ku ba, ba zan ga an ci amanar ku in ƙyale ba. Haka Mallam Muhammadu ya haɗi ko ba haka ya ce ba? Tsakaninku da Allah, a cire so, a cire ki, a cire siyasa. Yanzu nan ba mahalli masallaci muke, ga littafin Allah gaba gare mu, ba magana siyasa. A tsakaninku da Allah, Mallam Muhammadu ya ci amanar ko bai ci amanar mu ba? To ina alƙawarin da Mallam Muhammadu ya ce ba zan ci amanar ku ba, kuma ba zan ga an ci amanar ku in ƙyale ba. To kai ka ci. Sannan yanzu ga tana ana ci kuma ka ƙyale. Me dalilin sa? Wai waɗanda annan suna zaluntar wai ƴan uwansa ne, don haka shi bai yadda a kashe su. Don Allah ku kama ka ba. Ƴan uwansa ne, don haka bai yadda a kashe su ba, amma ya yadda su su kashe mutane. Don haka cin amana ta fito ko bata fito ba? To Mallam Muhammadu, ka zalunce mu, Allah ka isan muna gare ka. Mallam Muhammadu, ka zalunce mu, Allah shi isan muna gare ka. Mallam Muhammadu, ka zalunce mu, Allah ka isan muna gare ka. Ya ci amanan mu. Kadiba yadda ana wa mutane kashin kiyashi. Eh? Kuma yanzu a buge ka a hana maka kuka, shi annan ana yi. Jiya na ga wasu mutanen Katsina sun fito zanga-zanga su nuna ɓacin ransu game da abin da 'yan fashi ka yi musu. Su masu satan mutane suna tafiya da su cikin daji, sai an ka tura sojoji. Wa ashe gwamnatin tarayya tana da sojoji. Sai an ka tura sojoji jama'a, bayan Allah da na fito su nuna ɓacin ransu, sai an ka tura sojoji sun haka kashe mutum, sun haka kashe wasu, an ka jikkata wasu, an haka kama wasu. Eh? Wai ashe gwamnati tana da sojoji. Wai don Allah me yasa gwamnati ba ta tura sojoji inda waɗanga masu ta'addanci?
Yanzu da wanda ya fito ya yi zanga-zanga ya nuna ɓacin ransa game da ta'addancin da aka yi masa, da wanda ake wa ta'addanci ɗan ta'adda, wa ya kamata a tura ma sojoji? To amma kaga wanda ake wa ta'addanci kuma shi an ka tura ma sojoji zamanin Mallam Muhammadu. Eh? 'Yan ta'adda su ci karensu ba babbaka, suna da ɗan uwa babba. To Allah ka karya shi. Mu gani kuma wa zai ba su kariya. Allah ka karya shi, ka kawo waɗanda za su hidda muna haƙƙinmu. Za su muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Wannan cin amana ta yi yawa. A buge ka a hana maka kuka. Yanzu ba 'yan ta'adda ake tura ma sojoji ba, a'a, waɗanda fito zanga-zanga. Dama so mataɓe ne, yanzu an yi list na mutum biyar. Na gane shi, an yi list na mutum biyar. Su yanzu gwamnati ta sa gaba. Cikin biyar ɗin nan kuma akwai Bello Yabo. Su gwamnati ta sa gaba. Na ga wani na hurjin Musa, wai za mu kawo tashin hankali, ni ce, kai sarkin maƙaryata, maƙaryaci. Wannan aiki da haka tun baka shige shi ba, Bello Yabo ke wa'azi, da ɗai Bello Yabo bai da rekod na yayi tashin hankali. Don haka duk wanda ya ce Bello Yabo wai zai kawo tashin hankali, zai wai, ku ce kai maƙaryaci munafikin Allah. Sake wata. Ba mu ƙi a sa a halbe mu ba, amma dai ga abin da doka ta ba mu daman mu yi, to ba halbi ba, in ina da rayuwa 100 a hidda 99 saura guda, wallahi bai hana min yin abin da doka ta ba ni dama in yi. Lokacin da Buhari ya fito ya jagoranci zanga-zanga ta lumana ga abubuwan da ba su gamsu da su ba, akwai gwamnati ko sannan? An harbe shi? To don Allah ku bassa sojoji, ku sa mala'iku in mun ka hito, amma sai mun hito. Wai 'yan siyasa ke turo mu. Kenan sanda Buhari ya shi ma 'yan siyasa da turo shi. Akwai wata daraja da Buhari ya shi Bello Yabo ita a Najeriya? In an ka bincika na hi Buhari asali a Najeriya. Iyaka dama ɗaya ta ya samu yanzu, wasu sani ko daga Buhari sai Bello Yabo. Ina da wani disqualification, ina da wani abu da ya disqualifying ɗina daga hawan kujerar nan? Ba ni da shi. Na ma hi Buhari zama qualified ga hawan kujerar nan ta shugaban ƙasa. To kun gani ga poster nan ta fara hitowa ta gwamna ko? To wannan so mataɓe ce, ba gwamna ake nufi ba, shugaban ƙasa ake nufi. Shugaban ƙasa a bassa sojoji su halbe mu, a sa mala'iku su halbe mu. To Allah ya shiryar da mu. Don haka shine tabaraka wa ta'ala ya ce, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da sun kan suna. Don haka barin wa'azi jama'a, Allah ya yi tir da waɗanda sun ka bar wa'azi. Cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allah an yab'atha alaikum azaban ko iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Lalle ko dai ku yi umarni da aikin alkhairi ko ku hana mugun abu, ma'ana ku yi wa'azi, a yi umarni da aikin alheri, a hana munkari, ko kuma an yi kusa Allah ya saukan muku da azaba daga wurinsa, ku yi ta addu'a Allah ya karɓa muku. To sun haka mu kai can. Shikenan a ƙyale azzalumai su ci gaba da zalunci ba mai magana. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yi magana. Don haka a baccewa ya muci za mu kawowa, a ce mutuwa za mu kawowa. Duk abin da za a ce an daɗe ba a ce ba. Wannan rashin kunya ne da rashin tabari da rashin imani. Zanga-zanga guda nawa Buhari ya jagoranta? To wane lasin an gare shi na jagoranta zanga-zanga da mu ba mu da? Ha, to aka mana barazana. In dai da gaske kuna da sojoji, ba masu zanga-zangar lumana ya kamata ku samu ba, su Bello Turji ya kamata ku samu sojoji. Ƙattin banza. Ƙattin banza. Ga abin da ya kamata ku yi nan kun kasa. Ana kashin mutane, ana mata fyaɗe, kashin ƙasƙanci. Yanzu ku diba nan ƙauyen Sabon Birni da ƙauyukan Izu, duk an kori hakimai. Bello Turji ya kori hakimai ya sana shi. Da ya ƙare da ƙauyuka sai ina? Sai birni.
Kuma an kasa yi mai komi, kuma yana sa musu haraji. Wannan ƙauye miliyan 5, wancan ƙauye miliyan 3, kuma a taro a kawo mai, kuma sojoji na nan sun kasa hana mai. Wai ba waɗanda an kare na illa su Bello Yabo. To Allah ya shiryar da mu. To kun ji a mutuwar salihan bayi yana daga cikin alamomi na alƙiyama. Eh? Hakan ga kuma bayan hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As, akwai wani hadisi na biyu, hadisin Amr ibn Shu'aib wanda ya karbo daga babansa daga mahaifinsa. Wane ne kakan daga kakansa? Shi dai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ko? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yati alan nahi zamanun yugarbaluna fihi garbalatan yabqa minhum huthala qad marjat uhuduhum wa amanatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yati Allah na zamanin, wani zamani zai zo ma mutane can ƙarshe kenan ko? Ashe zamanin Annabi babu shi, amma wani zamani yana nan tafi ga mutane, yugarbaluna fihi, wanda za a rairaye mutane cikin wannan zamanin, garbalatan rairaya. Kun san rairaya ko? A rairaye, a cire gorori daga gari. To shine yugarbaluna fihi, lokaci na nan tafi ga mutane da za a rairaye su cikin zamanin nan, garbalatan rairaya, yabqa minhum huthala, datti kawai, kazamta kawai ita za su rage. Duk mutanen kirki sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke su, sai a ba huthala. Me huthala? Arradi'u min kulli shay'in, mummuna na komi. Huthala, huthalatun nas, lalatattun mutane. Sai a rairaye duk mutanen kirki, Allah ya ɗauki abinsa, sai a bar lalatattu su ɗai. Sai manzon Allah ya ce qad marjat uhuduha, alƙawurran su sun ca kuɗa da juna, wa amanatun, da amanoninsu. Su waɗanda za a bari ba ruwansu da alƙawari, ba ruwansu da amana. Kaga irin shugabanninmu na yanzu ko? Duk alƙawarin da sun ka ɗauko wanda sun ka cika. Na yi alƙawari in na hau wata 6, kun san ni tsohon general nake, in ji Mallam Muhammadu. Ni tsohon general nake, na ba Boko Haram wata 6, to cikin shekara 6 da rabi. Ba ma Boko Haram ba, ga ma wata takwarar Boko Haram kuma ƴan uwa ne, ya izo mana ƴan uwa ne. Eh? Abu ya idarin caɓaya ko bai idarin caɓaya ba? To, haka cin hanci da rashawa an cika duniya da yaya za a maganin cin tsakaninku da Allah da yanzu ga zamanin Mallam Muhammadu, zamanin Guduro, yau yaushe an kai cin hanci na ganganci? Yanzu ba hanci ba, su hakkai canyewa su kai. Su wane da wane da wane, a kire ni in faɗi masu cin hanci cikin gwamnatin ga. Don Allah mai kira ya kira in baya sunan masu cin hanci kuma da daluluwa na. Ko da Mallam Muhammadu ya hau nawa a bincika nawa a gare su, yanzu nawa a gare su. Ko da Mallam Muhammadu ya cikin su ba wanda adda rabin miliyan, ba wanda ya mallaki rabin miliyan. Yanzu they are running in billions. To su haɗa mana sana'a mi sun kai sun ka sami kuɗin nan. Wace sana'a Mallam Muhammadu ya ba sun ka samu kuɗin? Ina sun ka tara kuɗi? Hanci, a ci hanci, a ci kunne, a ci ido, a ci baki, a canya kai duka. Professional barayi. Amma da riga imani in ka gane su da kansu sahabban manzon Allah, abin suke pretending kenan. Shi yasa ko kanin ubansu ba su iya taimako, wai don ka a ce sun yi sata ko ba to ai ko ku taimaka ko ku taimaka ko ya san ku barayi ne. Don ga ta nan ga satan nan ta bayyana. To Allah ka shiryar da mu. Wannan hadisi shi ma irin wancan ne, Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad da Hakim cikin Mustadrak. Don haka ka gani mutuwar salihan bayi a bar mutanen banza to alama ce daga cikin alamomin alkiyama. Allah ka shiryar da mu. Sai alama ta 51, wani hayaki wanda zai tururi a sama. Sama ta yi tururin hayaki. Kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani suratul Dukhan. Tabaraka wa ta'ala yana cewa wartaqib yawma ta'tis sama'u.
وارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Na'am.
يغشى الناس هذا عذاب
Tabaraka wa ta'ala ya ce fartaqib, ka jira ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka jira ya kai mai karatu ko mai saurare, ka jira mi? Yawma tatis sama'u, yinin da sama za ta zo, bi dukhanin mubinin, da wani irin hayaki bayyananne, kowa sai ya ga wannan hayaki, ya ga shan nasa, hayakin zai lulluɓe mutane. Allah ya ce hadha azabun alimun, ko hadha azabun alimun, wannan hayakin azaba ce bayyana, azaba ce mai radadi. To wani irin hayaki ne? Abdullahi dan Mas'udu ya ce wannan hayakin ai an yi shi har ya wuce ma. Dan Mas'udu, kamar yadda ya tabar cikin Sahihul Bukhari, Dan Mas'udu ya ce khamsun qad madaina, abubuwa biyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin cikin Qur'ani an yi su har sun wuce. Na farko al-lizam, cikin ƙarshen suratu wacce ya ce faqad wa qad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. A'a, wace sura ce? Suratul Furqan, wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hauna, a inda yake lizama, kun ƙaryata, to da sannu wannan azaba zai kasance lizam. Yace to wannan azaba da Allah ya kira lizam an yi ta hatta wuce, ga ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud. Hakan ga maganar Rumawa, alƙawarin da Allah ya wa Rumawa, ya ce alif lam mim gulibatir Rum.
ألف لام ميم.
Na'am.
غلبت الروم.
Na'am.
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura mai albarka, suratul Rum, da haruffa guda uku, alif lam mim, ko? Yace gulibatir Rum, an rinjaye Rumawa. Rumawa Kiristoci ne, sai rikici ya haɗa su da Farisawa waɗanda yake pagan. Kiristoci kaga addinin suna da asali, lalata shi sun kai, amma pagan ba wani addini, ba wani annabi da ya aiko ma pagan. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga da Rumawan da Farisawa duk kafirai ne, amma gara waɗannan da suke ahalil kitabi ne da waɗancan da yake suke pagan ne. Ina fatar kun fahimta. To shine sai an kai ƙawance, mutanen Makka sai sun kai ƙawance da Farisawa, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙawance da Rumawa, su da addinin sa yake da asali, illa sun yi corrupting ɗinsa. To sai an kai yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa, sai Farisawan ga pagan sai sun ka rinjaye Rumawa. Shine sai an kai rally, wanda kasan ɗan siyasa ya ci zaɓe, an kai rally cikin garin Makka, an ka zo an kai Boris da mota da mashin da kaddara muku ne nake yi, eh, an ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To abokan kawancin ku sun sha kashi, sun ka ce yadda kun ka ga waɗancan da kuke ce ma arna maguzawa sun fatattaki wani addini, to haka nan mu ma in taggan muku, in taggan muna, kafin ran maka sun ka ce manzon Allah da sahabbansa, mu ma haka nan za mu fatattaka ku. An ka ce manzon Allah da sahabban sun ka shiga cikin kunci, ran manzon Allah da sahabbai ya ɓaci akan wannan nasara da Allah ya ba Farisawa akan Romawa. To don Allah ya lallashi manzon Allah, sai ya sauko da farko farkon suratul Rum, sai ya ce gulibatin Rum, tabbas an rinjaye Romawa, quite alright, an rinjaye su, su abokan kawancen ku, su kun kai fata su ci nasara, to Allah bai ba su ba, ya ba abokan karawa su Farisawa ko eh. Fi adanal ardi, kuma cikin mafi kusancin ƙasa, abin da adda ciwo kuma a zo gidanka a cika da yaƙi. To nan kusa ga ƙasar Romawa na an ka yaƙin kuma an ka ci Romawa. Sai Allah ya ce amma kwantar da hankalinku ya ku musulmi, wahum su Romawa ba da galibihim, bayan rinjaye su da an kai su ya galibu, da sannu su ma za su yi rinjaye, za a sake sakan rawun na yaƙi. To in an kai sakan rawun, Romawa za su rinjaye Farisawa. Fi bid'i sinina, wannan zai faru cikin shekaru 'yan ƙayan ƙalilan, bid'u da bakin 3 zuwa 9. Ina fatar kun fahimta. To shine da annabi ya karanta ma sahabbai wannan ayar, sai sayyidina Abubakar ya ce ya karanta ma mutanen Makka wannan ayar, sun kace to a zo a yi caca.
A sa kuɗi, a sa raƙumma, raƙumi nawa kasa, har abada Roma ba za su rama wannan fatattaka da an kai musu ba. Abubakar ya ce wallahi za su rama, sai an kasa. Bayan 'yan shekaru kamar shekara 7 ko sai an ka koma yaƙi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Romawa galaba akan Farisawa. Sai ta dace lokacin da an kai wannan yaƙi daidai da lokacin da an kai yaƙin Badar, sai murna ta zama ma manzon Allah biyu, ya ci kafiran Makka, su ko Roma sun ci Farisawa. To don Allah ina roƙonku abu guda, kuma ba ku ɗaya ba, har jami'an gwamnati, ba gwamnatin jihohi nika, ina nufin gwamnatin tarayya, musamman DG na SSS na tarayyar Najeriya. Don Allah ina roƙonku ku yi ƙoƙari ku samu tafsirin Bello Yabo na farkon suratul Rum. Ku ji yadda ni fassara ayoyin ga da misalan da na kawo. Na yi tafsirin suratul Rum 2011, immediately bayan ƙara zaɓen 2011. Ku ji yadda na yi fassara su game da Goodluck da Buhari. Kowa Allah ku samu tafsir kasad na farko na tafsirin suratul Rum, ku ji yadda ni yi. Irin yadda ni caccaki Goodluck ni yabi Buhari. Ni ce kakku damu don an kashe mu 2011, za mu rama. 2015 kuma ta zo mun karama, sai dai rama ta koma mana bakin ciki. To Bello Yabo nan ne da ya salwantar da rayuwa ta yanzu wani adda bakin buɗa ce in na. To Allah ya shiryar da mu. Shine Allah ya ce fartaqib, ka jira ya Rasulullah, yawma tatis sama'u, yinin da sama za ta zo, bi dukhanin mubin, da wani irin hayaki bayyananne, yaghshan nas, wanda zai rufe mutane. Hadha azabun, wannan hayakin azaba ce mai zogi. Dan Mas'ud ya ce shi ma wannan ya wuce. Yaya abin ya faru? Kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo daga Dan Mas'ud, asar daga Dan Mas'ud. Dan Mas'ud ya ce wannan ya faru farkon musulunci lokacin da ana Makka. Manzon Allah ya zo ya kira mutanen Makka ga addini, sun ka saba mai. Sun ka fusatar da manzon Allah, sai annabi ya musu bakar addu'a. Yace Allahumma a'inni alaihim bi sab'in ka sab'i Yusufa. Ya Allah, ka taimaka mini akan mutanen Makka da shekaru 7 na fari. Addu'a Allah ya wa mutane fari, fara addu'a ce ko baka? To wacce ba a wa mutane baka addu'a? Ba a wa shugabanni baka addu'a. To ga ta manzon Allah ya ce manzon Allah ba daidai yake ba. Kana cewa to ai su waɗannan kafirai ne. To har musulmi yawa. Hadisi na nan cikin Sahihu Muslim. Hadisin Aisha. Aisha ta ce cikin ɗakin nan na wani ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. Yana Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fa shaqqa alaihim fashquq alaihi. Ita kuma ya kai malamin fada zo fassara ita ko kafirai yawa. Ya Allah, man waliya shay'an min amri ummati, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, ko wani irin al'amari ne, babba ne ko ƙarami, fa shaqa alai, ya tsananta musu, fashquq alai, Allah ka tsananta mai. Annabi ya baka addu'a ko bai ba? To manzo Allah ya baka addu'a. Don haka wa hana bakar addu'a? Sannan wa annabi yawa wannan bakar addu'a? Shugabanni waɗanda ke jibintaka al'amarin mutane su tsananta musu. Mallam Muhammadu ya tsananta mana ko bai tsananta mana ba? Allah ka san Mallam Muhammadu ya tsananta mana, Allah ka tsananta mai. Allah ka san Mallam Muhammadu ya tsananta mana, Allah ka tsananta mai. Allah ka san Mallam Muhammadu ya samu cikin tsanani, Allah ka sanya shi cikin tsanani. Don haka a turo sojojin, muna nan muna jira. Wanda tsanani ya wuce halin da ake ciki. Wasu suna kashe wasu, kuma an ce a ƙyale masu kashe su yi ta kashewa. Kenan akwai second class citizens ko? To Allah ka canza mana da waɗanda sun kafi waɗannan. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu tausayin bayanka, masu iya kare mana rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Waɗannan da sun kai ko oho da rayukanmu, Allah ka yi ko oho da nasu rayuka. Sun yi ko oho da bukatocin talakawansu, Allah ka yi duk bukatocinsu kada Allah ya biya musu su, na duniya da na lahira. Duk abin da suke nema Allah kakka ba su. Abin da suke tsoro Allah ka haɗa su da shi. To abu na biyu kenan ko allizam ya ce an yi ya wuce. Haka Rumawa sai an ka zo an kai yaƙi, Ruma sun kashi Farisawa. Dan Mas'ud ya ce an yi wannan ya wuce. Sai abu na uku, Dan Mas'ud ya ce baɗasha. Tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma nabdishul badashatal kubra inna muntaqimun.
نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka tuna musu yawma nabdishu, yinin da za mu yi damƙa, albadashatal kubra, damƙa mafi girma.
Inna muntaqimuna, lalle mu masu azaba ta ramuwa muke, inji Allah. Yaushe ne yawma badashatul kubra? Dan Mas'ud ya ce, eh, yaushe ne yawma badashatul kubra, yinin damƙa mafi girma? Dan Mas'ud ya ce damƙar da Allah ya wa kafirai ranar da an kai yaƙin Badar. Duk wani mai cika da batsewa cikin kafiran Makka, ranar Badar Allah ya ba da sa'a an ka kashe shi. Gumagumai 70 an ka kashe, an haka musu 70. To Dan Mas'ud ya ce abin da ya faru ga kafirai ranar da an ka yaƙin Badar an ka fatattake su, ita ce yawmal badashatul kubra. An yi ta ta wuce. Sai kamar, tabaraka wa ta'ala ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah ya ce alkiyama ta yo kusa kuma wata ya cage. Dan Mas'ud ya ce wannan shi ma ya faru tun muna Makka. Annabi yayi addu'a sababiyar challenge inda kafirai, in dai annabi haki ga wata ne ya cage, annabi ya addu'a wata ya tsage biyu. Yace an yi shi ya wuce. To haka dukhan, wannan hayakin shi ma an yi shi ya wuce. Lokacin da ana Makka, Dan Mas'ud ya ce kafiran Makka sun ka saba manzo Allah, sai manzo Allah ya musu addu'a. Yace Allahumma, ya Allah, a inni alaihim, ka taimaka mini akan su, bi sab'in, da shekaru 7 na fari, ka sab'i Yusuf, irin shekaru 7 na fari waɗanda an kai zamanin Annabi Yusuf. An yi fari zamanin Annabi Yusuf ko ba a yi ba? To irin farin nan shekara 7 ko yayyafin ruwa, Allah ka wa Makka irin haka nan. Sai ku Allah ya karɓi addu'an manzon Allah. Sai da an ka shekara 7 jerin juna ko yayyafi ba a yi ba Makka. Yunwa ta kama su, sun ka shiga cikin matsanancin hali, sai da ta kai ga ƙasusuwan mushe da kashi suke ci saboda yunwa. Dan Mas'ud ya ce to sababiyar wannan yunwa da ta kawo mutanen Makka, in ka daga kai sama saboda yunwa sai ka ga hayaki, alhali ba hayaki da yunwa ce. Dan Mas'ud ya ce to shine hayakin da Allah yake nufi, fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin, an yi shi har ya wuce. Wannan shine fahimtar Dan Mas'ud, Allah shi mai rahama. Amma Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, abokin Dan Mas'udu, ya ce a wannan hayakin baiwa da zuwa ba, ƙarshe gabanin tsayuwar alkiyama Allah zai fito da wannan hayaki, sama za ta turnuke da hayaki kowa ya gan shi. Wallahu a'lam, ko dai wace iri ce dai ba yana da cikin asharatus sa'a, hayaki wanda zai turnuke sama. Ina fatar kun fahimta. To lokaci ko? To sai mu tsaya nan. Subhanallahi. To mun tsaya alama ta nawa? 51 ko? To madalla, in Allah ya kai mana rai rana wato insha Allah ta'ala sai mu tashi ta 52. To madalla, in jin dai ba ku manta da addu'ar da sarkin musulmi ya ce ayi ba. Ehe, komi aka yi ayi addu'a, in an yi sallah ayi kunuti. Jama'a, muna cikin bala'i ko ba mu ciki? To kuma ranar Juma'a, sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a tana cikin lokacin da ake tsammanin karɓa addu'a. Ku ɗaga hannuwa mu yi addu'a. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya hayy, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Ya dhal jalali wal ikram. Ya qadiyal hajati. Ya kashifal balwa. Ya mujibal mudtarri idha da'a. Ya badi'as samawati wal ardi. Ya man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Ya azizu, ya hakimu, ya qahhar. Ya sami'ad du'a. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa don siffofinka maɗaukaka, waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah, muna tawassuli da karatun da muke wa littafinka Alƙur'ani. Allah, don sirrukan da ka sa cikin Ƙur'ani. Allah, don soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ka saukar ma da Alƙur'ani. Allah, kaga halin da Najeriya take ciki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, kaga halin da ƙasar mu Najeriya take ciki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, ka gyara mana wannan ƙasa tamu. Allah, ka gyara mana wannan ƙasa tamu. Allah, ka kawo mana ɗauki cikin wannan ƙasa. Matsalolin da Najeriya ke fuskanta dangane da matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki da sauran matsaloli manya da ƙanana, Allah ka magance mana su. Allah, ka magance mana su.
Duk matsalar da Najeriya ke fuskanta, Allah ka magance mana su. Wa'annan shugabanni da ka jarabce mu da su, Allah, in suna da rabon gyara, Allah ka ba su iko su gyara. Cikin iliminka na gaibi, in ka san ba su gyara, Allah ka yi mana, Allah ka tausaya mana, ka ba mu shugabanni na gari, masu tsoronka, masu tausayin bayinka. Duk wanda bai da ƙudurin alkhairi gare mu, Allah kakkasa ya ga alheri. Mugun tanadi game da mu, Allah, ko game da addinin mu, Allah ka karya shi. Kujerar da duk yake bisa gare ta, Allah ka kare ta. Allah ka sa ya bi kujerar nan cikin kaskanci da wulakanci. Duk wani sharri da mai sharri ke kulla game da mu, Allah ka kare mu, ka mai da sharrin sa bisa ga ƙwallo kansa. Duk mai kulla sharri da makirci game da mu, Allah ka mai da sharrin nan bisa kansa. Allah ka ba mu kariya. Allah ka ba mu kariya. Allah ka ba mu kariya. Waɗannan 'yan bindiga da na addabe mu, Allah ka isa muna gare su. Allah ka isa muna gare su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka karya muna su. Allah ka zagaye su da bala'o'i da fitintinu da tashin hankula. Ya Allah, ka ga yadda annan suna azabtar da bayinka babu gaira babu dalili. Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Ka ga yadda annan suna kashe bayinka babu da gaira babu dalili. Allah ka kashe su mafi sharrin kashi. Allah, ka ga yadda annan suna cin mutuncin mutane. Allah ka ci mutuncin su. Allah, duk inda maɓoyarsu take, Allah ka fi mu sani. Allah ka bi su can da bala'o'i. Allah ka zagaye su da bala'o'i. Allah ka zagaye su da fitintinu, da su da wanda duk ya daure musu gindi, da wanda ke goyon bayan su, da wanda ke taimaka musu, da masu kai musu rahoto, da waɗanda suke raba kuɗin nan da su. Duk wanda an tare da su, Allah ka karya shi. In mai kujera ne, Allah ka karya kujerar nan tashi. Allah ka sa ya bar kujerar nan cikin kaskanci da wulakanci. Jami'an tsaron da ke ba su labari, ke taimakon su, Allah ka karya su. 'Yan siyasar da an tare da su, Allah ka karya su. Sarakunan gargajiyar da an tare da 'yan bindiga, Allah ka karya su. Infomomi mata, manya da ƙana, duk wanda ka taimaka ma 'yan bindiga ga Allah ka karya shi. Allah ka wulakanta su. Allah ka kunyata su. Allah ka kaskanta su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka nuna musu kai ke da ƙarfi. Allah ka nuna musu kai ke da iko. Allah, bayinka da sun ka kama sun ka tafi da su, Allah ka ba su mafita. Duk wanda aga hannun 'yan bindiga, Allah ka ba shi mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka kubutar da su. Allah ka amintar da su. Allah ka mayar da su cikin dangin su lafiya. Allah ka ba su mafita. Waɗanda sun ka kashe musulmi da cikin su, Allah ka gafarta musu. Waɗanda sun ka wa rauni, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda an ka ci mutuncin su, Allah ka saka musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Muna roƙonka Allah ka shirye shi mu gaba ɗai. Cikin 'yan bindigan mun samu labarin akwai waɗanda annan suna ƙudurin tuba, Allah ka taimake su su tuba. Waɗanda ba su da ƙudurin tuba, Allah ka halaka mana su. Allah ka halakar da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.